Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Jamil, mun je.
Jamil, kana son Amina, amma haƙura da ita shine abin da ya fi dacewa da kai.
Na fahimci haka tun kafin ƙaraso gurin nan.
Me ka fahimta da haka?
Na fahimci cewa a wannan karan ma ba da sa'a kenan.
Baka yi nasara ba, rashin nasararka ta har abada ce tsakaninka kai da Amina.
Yaya? Wannan kuke so ku gaya min ne dangane da ƙawata da Amina?
Don haka in har abin da kuka faɗa gaskiya ne, ku ce ya tako da kafarsa ya zo ya same ni, amma ku kun yi tsararo ku ce za ku zo ku same ni.
Ya haƙuri baba.
Kai zai saurara, waye ubanka? Ka je can ka yi kalan ubanka, amma ba ni ba. Ku bar mun ƙofar gidan nan, ko kuma in sa wallahi yara su raka. Za ka wuce ko kuwa? Kai, wuce. Ne kake harara shage da kai kamar jaririn tururuwa.
Wannan shine abin da ya faru. Ina fatan shawarar da muka baka za ka ɗauke ta kuma za ka yi amfani da ita.
Saboda in so cuta ne, haƙuri ma magani ne.
Ina son Amina. So kuma na hakika ina son ta sanda zan iya aikata komai a kanta.
Jamil, kada ka zama irin marubutan nan na littattafan Hausa ko kuma irin marubutan nan na wasan kwaikwayo ta yadda za su iya rubuta abu iya bakin su bai je cikin zuciyarsu.
Yaya, nasu ne mai kamar tatsuniya, amma ni nawa har cikin raina haka yake. Raba da Amina tamkar gayyato mutuwa ne cikin rayuwata, ban shirya ba. Raba da Amina, me yasa? Me yasa zan rabu da ke Amina? Me yasa zan rabu da ke a daidai wannan lokaci?
Ba komai ba ne amsar wannan tambayar taka illa mahaifinta da baya son ta da kai, ko kuwa Idris?
Haka ne yaya.
Zan je gurin su kamar yadda buƙata. Wataƙila Allah ya taimake ni sai ne sa'a ya yafe mu ya kuma yarda da ni.
Sakamakon a baya korata yake, yanzu kuma shine yake buƙatar gani. Dole zan je na gan shi.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Malam. Ikon Allah. Malam, lafiya na ga ka shigo ranka ɓaci. Ina ta magana malam, kuma na ka shigo da damuwa?
Me kike so ki ji?
Idan ka gaya min abin da ya ɓata maka rai, ni kuma sai in gaya maka magana nake so in gaya maka. Malam, abubuwa guda biyu sun saka ni cikin wani hali. Da wannan abin da ya dame ka nan da kuma halin da nake ciki.
Alaikum salam. Sannu da zuwa. Na'am Hajiya.
Shafa, ina so in tambaye ka wani babban al'amari, amma ina so ka gaya min gaskiya.
To shi kenan Hajiya, kuma insha Allah ne miki alƙawarin zan gaya miki gaskiya ba tare da na ɓoye miki komai ba insha Allah.
Wace ce wannan yarinyar kuma ina ne gidan iyayenta?
Ai Hajiya, na ga wannan abin kamar shi da ɗan al'amari ne, domin Umar ya fita a sabgar yarinya gabaki ɗaya. Yanzu baya ta ita gaba ɗaya gaskiya.
Ƙarya ne, ban ga alamar wannan a tattare da shi ba.
Hajiya, dukkan wani alamu da ke gani a fuskar Umar ba wani abu ne ba illa kawai jimami ne na rabuwa da masoyiyar tashi wanda dukkan masoyi yake fuskanta idan ya rabu da masoyiyarsa. Amma gaskiya ya rabu da ita gaskiya.
Yanzu ina Umar ɗin ne?
Umar yana waje. A je a kira shi ne? Umar! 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 Gaskiya Umar ba lafiya ba. Domin gaskiya Hajiya ta buƙatun kira ka, kuma ina mai tabbatar maka cewar wallahi magana za ta maka akan Amina.
Menene kuma ya kuma faruwa?
Umar, kar fa ka manta cewa na gaya maka ka koyi ɓoye damuwa da ke fuskar ka. Ka ki ka wannan ka ɓoye, yanzu nan gashi nan Hajiya ta fuskanci abin da ke ciki.
Domin ta kira ni ta tambaye ni cewa me ke faruwa, amma na ɓoye mata, ban gaya mata gaskiya ba. Duk da haka dai amma ta ce in kirawo mata kai.
Shabab.
Umar.
Ya zan yi da rayuwata? Rana zafi, inuwa gona.
Umar, abu ɗaya za ka yi idan mun je gurin Hajiya, ka nuna mata cewar ka rabu da Amina gabaki ɗaya, ka gane? Ka nuna mata ka rabu da Amina gaba ɗaya ta hanyar nuna fuskar ka da kuma kalamanka. Kar ka yi ta gane wani abu.
Umma, Amina, barci ya ƙaurace wa idanu. Idan na kwanta ba na iya bacci, sai sake-sake. Da tunanin menene zai je ya dawo. Wannan abin yana tayar min da hankali.
Amina, ki bar zancen nan.
Umma, ba wace ƴa mace da hankalinta zai kwanta a irin halin da nake ciki. An raba ka da masoyinka babu laifin fari balle na baki.
Kowace uwa za ta so ‘yarta ta samu saurayi nagari bisa hali da cancanta. Saboda haka nema abin nan yana ci min tuwo a ƙwarya. Amma abin nan mu yi haƙuri mu karɓe shi kawai. Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi.
Kuma ba zan ce miki a'a ba, amma babu alamar alkhairi a cikin wannan lamarin. Ni na rasa ta yadda baba yake son ya kore min farin ciki na kuma da burin yin aure na.
Yanzu dai ya ce zai mana bayani, mu yi haƙuri.
Yaushe kuma wani lokaci hakan zai faru? Mu jira shi dai.
A'a, menene? Muku tambaya nake so in yi miki. Ɗazu da kika shiga ɗakin yayanki, kin tafi da farin ciki. Amma kuma da kika fito sai na ga saɓanin haka. Maimakon ke da kuke faman kewar junanku in ga farin ciki a tare da ke, sai kuma kika fito ba yadda na zata ba. Ya aka yi?
Babu komai.
Kamar ya ba komai, ba fa kya yi min ƙarya. Kada kuma ki canza fa in zo in tsinci abin da kika faɗa ba haka ba ne.
Haka ne Umma. Wani abu ne ya faru. Ina so in sanar da ke kuma ina ɗari-ɗari.
Umma.
Me ya same ka lokacin da na dawo na same ka a ɗaki na tarar da kai kana kuka? Na nemi sanin dalilin ban samu ba. Sannan me ka fahimta lokacin da ka same ni da Hajiya ɗazu a falo ka ce za ka fita?
Nabila, Na fuskanci kamar kin kama hanyar tona asirin wani lallababben sirri da nace ba na so kowa ya sani a cikin gidan nan, musamman ma Hajiya.
Haka ne. Tambaya ta kai ta ɗaure ni da jijiyoyin jikina cewar tun da nake ban taɓa yi mata ƙarya ba. Na fahimtar da na faɗa mata idan akwai wata matsala, saboda ta ga tun da na fito daga ɗakinta tsantsar damuwa ta bayyana a tattare da ni.
To amma ina fatan dai baki gaya mata komai ba ko?
Ina ƙoƙarin faɗa mata cewa na ganka kana kuka a ɗaki, sai ka fito ka same ni ɗazu da kace za ka fito.
Dan Allah ina roƙon ki. Dan girman Allah Nabila, kar ki saki ki gaya mata cewa kin shiga ɗaki kin tarar da ni a hali marar daɗi dan Allah.
Yaya, tun sanda na iske ka a wannan yanayin hankalina ya ƙi kwanciya. Ka sanar da ni me ya faru, saboda in yi ƙoƙarin kaucewa Hajiya ko da ta dawo da maganar baya.
Shike. Zan sanar da ke Nabila, amma ki mun alƙawarin cewa ba za ki gaya wa kowa wannan sirrin da zan sanar da ke.
Na yi maka alƙawari idan na ji hujjarka ba mai rauni ba ce. Idan kuma mai rauni ce, zan sauke alƙawarin da na yi wa Hajiya bayani dalla-dalla don cire ta daga halin da take ciki.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Maimuna, haƙuri zaki, abu ya riga ya faru.
Ban gane haƙuri zan yi ba. Kina bani shawara ne na haƙura da Adam ko ne?
Kada ki ga baƙina, hali ne ya kama haka. Shi kuma haƙuri shi ne matakin nasara a kowane ɗan adam. Mai haƙuri yana tare da sauƙi a rayuwa.
Nafisa, ba zan iya haƙura da Adam ba. Matuƙar ina raye, ba zan iya rayuwa da wani ɗa namiji ba idan ba da Adam ba.
Kada ki ce haka, shi haƙuri yana da fa'ida. Duk mai haƙuri yana tare da sauƙi kuma yana tare da nasara a rayuwa. Don haka ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Ki fawwala wa Allah komai. Kin ji Maimuna?
Nafisa, kin saba rarrashi na a duk sanda matsala ta faru tsakanina da Adam. Ke ce kike daidaita tsakaninmu. To amma yanzu me isa ba za ki yi hakan ba?
Ba yi ne ba zan yi ba. Ba ni da wani zaɓi ne illa in baki wannan shawara. Sabida su iyaye duk abin da ba sa son ‘ya'yansu da shi, barinsa shi ya fi alkhairi, shi ya fi fa'ida. Iyayenmu suna son mu fiye da yadda muke son kanmu, don haka suna son nasararmu a rayuwa. Don haka abin da baba ya yi ba zai wuce yana da wata hujja da dalili da ya yi hakan ɗin ba.
Idan haka ne to ya sanar da ni ita mana. In dai tana kan shari'a, ni da kaina zan haƙura.
To idan haka ne a zuciyarki, ki je da wannan maganan ki sanar masa, wataƙila ya faɗa miki duk abin da ke cikin zuciyar shi domin mu ga kawo ƙarshen wannan matsalar.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Na sha gaya maka,
Ka fita daga harkata. Idan kuma ka ƙi, zan ajiye darajar ka na mutum na ci maka mutunci.
Amina, a shirye nake da duk wani cin zarafi da cin mutunci da zaki mani.
Wai malam, kai wani irin natacin mutum ne? Duk iyayyar da nake maka, ka kasa gani, ka kasa buɗe idon ka gani, bale zuciya ta karɓa ta san cewa lalle lalle ba na son ka.
Amina, duk wasu kalma da zaki faɗa a kaina marasa daɗi, ni a tare da ni masu daɗi ne kuma sun fi zuma daɗi. So da ƙaunarki sun rinjayi komai nawa, ba na ji sai abin da kika furta, ba na gani sai ke.
Ina roƙon Allah ya ɗauke ganinka da jinka na yacce za ka manta da ni na har abada.
Allah ba zai taɓa karɓar addu'arki ba saboda girman son da nake miki da ƙaunar da nake miki.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Ina jin sauti muryarki da yabo da kike ma a duk inda nake, duk nisa na. Allah sa ke ma kina jin haka a cikin kunnen ki da kuma zuciya.
Ji nake yau tamkar sallah ya masoyi.
Ni ma haka nake ji a cikin raina, Amina. Tun lokacin da na doso ƙofar gidan nan kafin ma na karasa.
Ai a tunanina ba zan ƙara sanya ka a cikin idanuna ba har abada.
Me yasa?
Saboda ka ɗauke kafarka da zuwa ƙofar gidanmu.
Kar ki ga laifi na, Amina. A koda yaushe kullun cikin yabo da ambaton sunan ki nake a duk inda nake. Allah sa ke ma ta ki ci haka cikin
Ba dan kar na yi magana ka ce na fiye son kai ba, zan ce maka na bi ka zubo.
Maye ne kai? A'a.
Maye ne.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.